Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna." Ni da mai taimakawa maraya haka za mu kasance da shi a cikin gidan aljanna. Sunana Khadija Sani Abubakar, shugaban ƙungiyar gidauniyar Al-Mu'azzam Orphanage Care Foundation, wanda muke da namba GB10 Tudun Wada Bashama, jikin Court 1, Tudun Wada, kan titin Bashama Road. Wanda kowane lokaci wannan ƙungiya tana da aikace-aikace wanda muke gudanarwa game da abin da ya shafi ɓangaren kyautatawa marayu jin daɗi da kuma neman musu sauƙin rayuwa da kuma neman musu ilimi mai amfani. Tun daga farkon kafuwan wannan ƙungiya, shekara 10 kenan muke gudanar da wannan abubuwa, kamar abin da ya shafi ilmantar da su, neman musu sana'a domin dogaro da kai wata rana. Sannan kuma yana daga cikin ayyukanmu mu neman musu hanyoyin da za su samu ci gaba na abin da iyayen za su suna samu ci gaba domin su taimaka ma rayuwar 'ya'yansu. Mukan ba da tallafin 10,000 10,000, ba riba ba riba ko kwabo a ciki. Duk wata sai su riƙa kawowa har wata 10. Mukan ba su 10,000 10,000, mukan ba su 20,000 su sai ko da buhun gawayi ko su sana'an ƙosai. In sun dawo da shi wannan watan, a tattara a ba wasu. Yana ɗaya daga cikin ayyukanmu. Sannan kuma a watan azumin Ramadan, kamar yadda ya gabata, wanda kuma kuna gani kuma shaida ne, mukan gudanar da rabawa marayu aƙalla mutum 250 idan ya kai, in bai kai ba mukan raba musu 150. To sauran da basu samu ba, kamar irin watan azumi, kamar watan sallar layya haka, su kuma mukan gayyace su, abin da aka samu kamar abin da ya shafi abinci, ko kuma mu musu gagarumin walima domin mu samu musu da jin daɗi kamar da iyaye masu iyaye suke samun jin daɗi. Kuma mukan kai su wurin wasanni kamar irin su Shoprite haka, su Murtala Square, mukan kai su su ɗan ji daɗi, su ɗan yi nishaɗi kamar yadda masu iyaye, wasu ma da masu iyaye ba su samu wannan gatan ba, to amma su kam suna samu insha Allah. Mu kuma mukan samu gudunmawa da yawa akan mutane. Kamar bara mun samu, ba ma bara ba, kusan shekara 5 kenan, shekara 4 zuwa 5, ƙungiyar Rabitatul Alamil Islami, wanda da ake ce mata Hay'atul Igasa, takan ba da nama na layya wanda da shi muke musu walima. Sannan kuma wasu bayan Allah, kamar ɗaya da sauran daga cikin iyayen marayu, sukan ba da nama, akwai masu ba da shinkafa, akwai masu ba da mai, sannan kuma akwai masu ba da ma rago da ran shi a zo a yanka wa marayun nan, a yi musu hidiman wannan sallah na babban sallah ko na ƙaramar sallah. 250 wanda muka yi, wanda suke da rijista. To amma kuma akwai waɗanda ba su da rijista, amma idan aka samu irin tallafi ta ko'ina, mukan kira su mu ba su ko da ba su da rijista, tunda zai zama cewa tafiyan namu yana tafiya da kowane maraya, da mai rijista da mara rijista. Yawwa, sannan kuma akwai daga cikin waɗansu daga cikin marayun, idan Allah ya hore, waɗanda suka balaga, muna aurar da su. Kamar yau da ka zo haka, muna aurar da ɗaya daga cikin marayunmu wanda Allah ya bata miji, kuma a yau ne ake ɗaura auren. Ina jin in ka lura za ka ga taron mutane wanda ake gudanar da bikin ɗaura auren, har abin ya baka sha'awa kai magana a kai.
To ina batun gini da muka ji an ce wannan ƙungiya tana ƙoƙarin gina ma wannan marayu makaranta da kuma ɗakin kwana? Ina batun ya tsaya?
To alhamdulillah, batun ginin nan, Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon siyan wannan wuri. Wata baiwar Allah ita kaɗai wallahi ta siyi wurin nan, kuma tun da ta siya ba sisin kowa a ciki. Amma tsakani da Allah, akwai bayin Allah waɗanda suka taimaka ma wannan ƙungiya, kamar su Ibrahim Sama'iya, Ibrahim Alhaji Ismail Ibrahim Zamzam Bread, wanda shi ne ya yi ma wurin rahusan sauƙi kusan miliyan 10 a ciki, saboda marayu za a sai mawa. Sannan kuma shi ya fara ba da bulo wanda aka yi gini. Sannan akwai su Alhaji Haruna, Alhaji Hamza Haruna Gambo marigayi, Allah ya ji kansu ga baki ɗaya, da shi mahaifin Ismail Zamzam, duka iyayensu sun rasu kuma aminan iyayenmu ne, Allah ya gafarta musu. Da akwai kuma wasu ƙungiyoyi daga cikin ƙungiyoyi wanda suke taimakawa.
Yanzu ina Aikin ginin ya tsaya?
Alhamdulillah, to gini ka san duk inda aka ce taimako ne na Allah, wallahi sai wanda Allah ya ba, sai wanda Allah ya ba iko.
Gini ya tsaya tun da aka yi foundation, shekara 1 kenan. To yanzu mu kanmu yamu yamu muke ma kanmu wannan abin nan takaful ɗin. Duk wata muna saka wani abu daga cikin abin da Allah ya hore mana, duk da muna talakawa ne. Duk abin da muka samu muka tara sai mu tura wa mai ƙarfe. Duk abin da muka samu muka tara sai mu tura wa mai siminti ko mai yashi ko mai dutse. Ta yanda idan aka tattara muka ga ya isa, sai a zo a fara abin da Allah ya hore. Ba ma jira sai an mana, saboda in ƙungiya tana tafiya wai ba jira ake yi dole sai wasu sun zo sun yi ba. Shi wannan abu na yi ma kai ne. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai taimakawa maraya haka za mu kasance da shi a cikin gidan aljanna. To kenan ka gani da ni da kai da kowa zai iya zuwa ya zo wannan aiki. In mutum ya zo ya yi ma kanshi ne, bai mun ba, bai ma maraya ba, bai taimake ni ba, bai taimaki maraya ba, ya taimaki kanshi ne. Don haka muna roƙon bayin Allah da su zo su samu wannan gwaggwaɓan ladan domin kusanta da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka muke kiran mutane, ku zo mu yi tarayya a wurin wannan samun mu da marayun nan jin daɗi. Ɗaya daga cikin abin da muke fuskanta yanzu, muna neman bayin Allah su taimaka mana da nama, naman sallah ko kuma na layya. Sannan kuma muna roƙon su duk wanda Allah ya hore mishi akan abin da ya shafi gini. Ginin ba buƙatar mu a kawo mana kuɗi ba, mun fi buƙatar a kawo mana kayan aiki, shi muka fi buƙata. Yau in kuma za a kawo kuɗi ne, wani yana ganin cewa ya amince da mu, muna da rijista da EFCC, muna da certificate da su. In za ka iya ba da kuɗinka kuma kai bibiya, alhamdulillah. Duk wanda ya je ƙungiyar ofishin EFCC ya ce yana neman mai sunan wannan ƙungiya Al-Mu'azzam Orphanage Care Foundation, za su nuna mishi. In ka ba da kuɗinka za ka iya bibiya. Mun amince da haka, za ka iya sa kuɗin. Jan hankali dai da zan ƙara yi ma al'umma akan wannan mahimmancin neman a taimakawa marayu. Na farko dai, idan aka ce maraya ne, ya rasa uwa, ya rasa uba. Sannan kuma duk duniya ba wanda zai kula da rayuwan shi sai Allah. Kamar yadda mu ma Allah yake kula da rayuwarmu, amma maraya yana da wani abin tausayi keɓantacce wanda shi kaɗai ne hadisin da Allah Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan taimakawa maraya. To ina kiran al'umma, idan har Allah subhanahu wata'ala ya ba su iko, su zo su taimaka ma wannan gidauniya ta Al-Mu'azzam Orphanage Care Foundation, mu gudu tare mu tsira tare domin samun nasara a ranar gobe kiyama. Allah Ubangiji ya mana jagora ya haɗa mu a gidan aljanna gabaki ɗaya.